Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin bayani dangance da wani matashi ɗan ƙasar Kuwait, wato da yake ƙoƙarin yaɗa alheri a saman wato manhaja ta YouTube ta ɓangaren neman taimako ga al'umma domin a taimaka mabukata a yankuna daban-daban a cikin ƙasashe na duniya. Suka ce nishatuhul khairi, abin da yake na alkhairi Abu Falla, fi Yoniyo, a cikin watan Yoniyo 2020, wato 2020, ba da bi bana'a masjid, ya gina wani masallaci fi Mozambique, a ƙasar Mozambique kenan, bi masahati, wadda hilin haɗin masallacin wato mi'ata metar muka'ab, tsawon shi ya kai metar wato 100. Min khilal jam'ul tabarru'at minhu, ta hanyar neman taimako ga mutane, wa min mutabi'ihi, ta hanyar al'umma, abinda yake samu da shi, abinda mutane suke badawa. Ba'da wusul qanati ila 5 miliyon mushtarik, bayan ya samu mutum miliyan 5 akan tashar shi ta YouTube, sai wannan ƙoƙarin ya gina masallaci a ƙasar Mozambique. Insha Allah za mu ga masallacin a zuwa wani bidiyo insha Allah. Sannan suka ce wa balagat qimatu tabarru'at, ya samu adadin kuɗi wato dinare 862,000 kenan, Kuwaiti, dinare na Kuwait kenan. Wa qama aidan bi insha'i hamlat bi unwan, yayi ƙoƙarin haɗa wani tsari wanda yayi wato a ƙarƙashin bi'ir Abu Falla wa mutabi'ihi, wato rijiya ya gina ta ƙarƙashin wannan taimako da yake nema ga al'umma, wato sai ya gina rijiya wato fi daulati Mali, a ƙasar Mali kenan. Sai aka zana mata bi'ir Abu Falla wa mutabi'ihi kenan. Ya asasa wannan neman taimako ta ƙarƙashin YouTube kinshi da mabiyan shi, har ya samu ya yi rijiya a ƙasar Mali. Wal bi'ru sai yaqumu bi tawzid min wato 500 ila 200 shakhs bima'in salih lisharb wal istihmam biduni muta'ab. Wato wannan rijiya za ta ɗauki nauyi, za ta taimaka mutum 500 zuwa mutum 200, wato zuwa mutum 2000, daga 500 zuwa mutum 2000, wanda za su samu ruwan sha, su samu kuma ruwan da za su amfani da su a ƙasar Mali kenan. A ƙasar Mozambique ya gina masallaci ƙarƙashin YouTube kinshi. A ƙasar Mali kuma ya gina rijiya wadda za ta taimaki mutum 500 zuwa mutum 2000 kenan. Sannan suka ce bayan wannan, suka ce bayan ya samu da rijiya a ƙasar Mali ba tare da mutane sun sha wahala a wurin neman ruwa ba, ga rijiya kusa gare su. Wa balagat qimatu tabarru'at fi hadha al-mashru', abin da ya samu a cikin wannan neman taimako shine wato dinare 900,344, shi ma dinar Kuwaiti. Ta'awunu fil mashru'aini, ya samu ya taimaka a cikin wannan abubuwa guda biyu, ma'a jam'iyyatil aun al mubashir, a wata ƙungiya ita ma da take taimaka mabukata, fil Kuwait, a ƙasar Kuwait. Fi Oktobar, a cikin watan Oktobar 2020, 2020, qama bi tabarru'u bil mal, ya samu ya neman taimako na kuɗi, li thamaniyati ashkhasin, a ya nema wasu mutane su takwas, li itimam ta'alimuhum bi ta'awun ma'a jam'iyyati al-aun al-mubashir khilal mashru' kafalat talabat Abu Falla wa mutabi'ihi. Shi ma a cikin wani wata na Oktobar 2020 ya taimaka ma matasa guda 20, wato guda takwas, domin su su kammala karatunsu a jami'a, su samu wato digiri kenan. Tare da ƙarƙashin wannan ƙungiya da take taimaka mutane mabukata, sai Abu Falla samar da wannan tsari kin, wato ya taimaka mutane don su yi karatu kenan. Abu na uku, mun ji rijiya, mun ji masallaci, ga kuma ɗalibai da ya ɗauki nauyinsu domin su yi karatu a ƙasar Kuwait. Suka ce fi Oktobar, a cikin wannan shine bayanin mu na farko. Bayan wannan suka ce ya yi wannan ne, wato wannan masharu'u kenan da ake ce ma masharu kafalata talabata Abu Falla wa mutabi'ihi, wata hanya da take taimaka ma ɗaliban Abu Falla, wato taimako da ya nema ga mabiyan shi da kuma abin da ya tallafa shi ma, wato sai aka zana ma wannan ƙungiya ko kuma wannan taimako da ya yi akan cewa kafalata talabata Abu Falla, wato neman taimakon Abu Falla game da wasu ɗalibai da yi. Wa zalika bi munasabati wusul qanati wato ila 8 miliyon mushtarik, lokacin da tashar shi ta kai mutum 8 miliyan 8. Can da ta kai miliyan 5 ga abun da ya, da ta kai miliyan 8 kuma ga abun da ya yi, wato ya taimaka ma wannan wato mutane. Shi duk lokacin da tashar shi ta ƙara miliyoyi ko ta ƙara mutane da yawa, yakan ƙara neman taimako ga adadi mai yawa kenan. To bayan wannan sai suka ce fi November, a cikin watan Nuwambar.